أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da daren Juma'a da alkhairi, ya ba mu dukkan alkhairan da ke cikinsa, ya sa muna daga cikin waɗanda za su sami ‘yanci albarkacin wannan dare da za mu shiga na yau, daren Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya buƙatunmu na alkhairi ya samu dace. Kamar yadda na yi alkawari ɗazu da safe cewa insha Allahu yau misalin ƙarfe 4 zan gudanar da wani tsokaci ko wani ƙarin haske ko fito da wani abu da ya shige ma waɗansu mutane duhu game da wata matsala wadda tana daga cikin abubuwan da ake ta rikici a kansu a wannan lokaci, na wani zindiki da ya fito ya ɗauko waɗansu sunaye da kalmomi marasa daɗi ya jingina wa jinabi mafi tsarki, wato jinabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin kalmomin nan akwai kalma wadda bayan da ya faɗi waɗancan guda ukun, ana ta yi masa nasiha, ana ta nuna masa kuskuren waɗannan kalmomi, sai kuma ya sake zuwa bayan hukuma ta kira shi, an kama shi, an sako shi, kuma sai ya sake fitar da wani karatu, wanda a cikin karatun kuma ya sake kwaɓa wata kalma wadda kusan zan iya cewa ta fi muni fiye ma da duka waɗancan da ya faɗa a baya. Ita ce jinginawa jinabi mafi tsarki kalmar hallaka. A'udhu billahi, a'udhu billah. Ya jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma, ya jingina wa shugaba sallallahu alaihi wasallam wannan kalma mai muni. Wai a da'awarsa ai wannan kalma ma'ananta ɗaya da a ce mutuwa da mutuwa da wafati da waye da waye da sauransu, ya ce duka ma'anansu ɗaya ne. Wato ‘yan uwa, Wahabiyawa suna da wata matsala. Suna da wata matsala. Matsalar kuwa ita ce ana shayar da su karatu a hagungunce. Me yasa na ce a hagungunce? Ana ba su karatun amma ba a koya musu tarbiyyar yanda za su riƙa tafiyar da karatun, musamman a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani sha'iri a ƙasidarsa, shahararriyar ƙasida ta 'yan makaranta ta 'yan zawiyar Shehu Balaraba Gusau, suke faɗa cewa ilimi idan ba tarbiyya albarkarsa tana tawaya. Wannan magana ce ta gaskiya. Duk inda aka ce mutum ya yi karatu amma bai san yadda zai kiyaye haƙƙoƙin masu haƙƙoƙi masu daraja a cikin wannan karatun ba, to karatun zai zama kamathalil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne da yake dakon littattafai. Wannan yasa za ku ga Wahabiyawa a duk lokacin da suka yi tafka-tafka, aka nuna masa kuskuren wannan abu da suka yi, sai ka ji suna cewa ai wannan magana ce ta ilimi, magana ce ta hujja. Wato za su nuna maka cewa ai wannan abun sun ciro shi ne a cikin Alƙur'ani ko sun ciro shi ne a cikin hadisi. To sai su riƙa ɗauko abubuwa. Idan ka ce duk abin da ka gani ya zo a cikin Alƙur'ani haka za ka ɗauko shi gatsal ka ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa za ka hallaka. Haƙiƙa za ka hallaka. Domin za ka rasa girmamawa, za ka rasa wato abin da yake kiyaye haƙoƙi na mutuntaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a dalilin haka duk abin da suka gani a Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya faɗa, ko kuwa shi kai tsaye ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce su ma yanda Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana, haka su ma za su gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan magana kai tsaye.
Wannan kuwa shine babban usulubin da yasa suke samun zamiya suke halaka. Shine abin da yasa suke halaka. Ai ko iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka, ba zai yiwu a ce duk abin da mahaifinka zai iya buɗar baki ya faɗa wa mahaifiyarka saboda shi yana sama da ita, kuma kai ma za ka iya buɗar baki ka gaya wa mahaifiyarka wannan magana ba. To misali kenan fa iyayenka mahaifa kenan, to ina ga Allah subhanahu wata'ala da babban bawansa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ka ce duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi za ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai halakar da kai, kuma Allah zai nuna maka fushin satin a duniya, sannan kuma ka je lahira ka tarar da mafi munin sakamako saboda rashin ladabi da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah a haƙƙinsa in ya faɗa wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalma, to shi ya isa ne ya gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma. Amma kai a matsayinka na kaskantaccen bawa, ba zai yiwu Allah subhanahu wataala duk kalmar da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai kuma ka zo kana narration, kana magana, kuma ka ɗauke ta ka ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dole za ka yi ladabi, ka san meye matsayinka. Allah Allah ne, kai kuma bawa ne, bawa ne, kana ƙasan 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 ƙasa. Saboda haka dole ka sanya za ka riƙa, ko da tafsir kake ka zo fassara aya, to dole ne ka san yadda za ka riƙa fassara ta a daidai matsayinka. Misali, malamai suna ba mu misali da faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa wajadaka dhallan fahada. Ko kaga in ka ce zahirin fassarar kalma da kalma za ka yi a nan wajen, in ka ɗauko kalmar dhallan, kaga za ka aibanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Allah subhanahu wataala ya faɗi kalmar dallan, amma kai mumini da ka san kai meye matsayinka, to in ka zo fassarawa, malamai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke sun yi karatu na gaske, in suka zo fassarawa sai ka sun ce, maimakon su ce dallan, su ce su fassara ta fassarar larabci su ce ɓatacce, sai su ce kuma muka same ka kana mai neman shari'a. Tun muna yara ƙanana a Islamiyya, in ana mana tafsiri haka ake fassara mana, wa wajadaka dallan fahada, kuma muka same ka kana mai neman shari'a, sai kuma Allah subhanahu wataala ya same ka kana mai neman shari'a, sai ya shiryar da kai. Ka gani? To wannan usulubin, wannan tarbiyyar ita ce Wahabiyawa suka rasa. Shi yasa duk wata kalma wadda Allah subhanahu wataala ya gaya ma wani ko ya gaya ma wasu, kai har lalacewa ta kai Wahabiyawa, kalma maganar da Allah subhanahu wataala ya faɗa a haƙƙin gumaka sukan iya ɗauko ta su ɗora ta akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda su a wajen su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da darajan da za su iya sassaita maganan su, ko da fassara suka zo ko hukunci suka zo, ba za su iya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ba. To a irin wannan usulubin shine wannan zindiki ɗaya daga cikin Wahabiyawa wanda ake ta wannan badakala a dalilinsa, Lawal Triumph, ya fito ya faɗi wannan kalma ta hallaka, wai a faɗarsa, na'uzu billah, ya ce wannan kalma da ita da mutuwa da wafati da fana'i, mutum ƙarewar abu, ya ce duk ma'anansu ɗaya a larabci. To da ya tsaya a haka ma a ma'anansu ɗaya a larabcin, ko da yake ma ba ma ma'anansu ɗayan ba, ba ma ma'anansu ɗaya ba, ba ma'anansu ɗaya ba. Amma da ya tsaya haka da ba wanda zai tuhume shi, sai ya ɗauko magana mafi muni, sai ya ce za ka iya cewa, sai ya faɗi sunan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙarasa da wani ya jingina masa wannan kalma. Maganan ba daɗin maimaitawa, ba daɗin maimaitawa. Kuma abun haushi, abun takaici, duk ƙamus ɗin da ka shiga na larabci, idan ka rubuta halaku ko halaka ko halak ko attahalukatu, za ka ga abin da zai baka shine abu ya lalace, wato abu ya salwanta, shine ma'anansa a larabci. Lalacewa ko karyewa ko salwanta ko kuma azabtarwa shine ma'anar halaku, shine ma'anansa. Idan ma baka da wani kamus na larabci, ka shiga ko da irin dictionary na waya ne wanda za ka rubuta, ya rubuta ya baka meaning da turanci, za ka ga abin da zai sa maka, zai nuna maka cewa destroy, halaku destroy, lalacewa, halaka shine lalacewa. Amma Sai wannan mutumi sai ya ce za ka iya jingina wannan kalma ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje, abin da ya sa ne wannan bidiyo, akwai wata shubuha da na gani kuma na ji wani daga cikin malaman su wahabiyawan, domin ko da yake ɗan social media ne dai, amma ga dukkan alamu sun riga sun naɗa shi malami, wai shi Junaida Abu Salma. Na ji wata waya da yake yi da wani wanda yake gaya masa wasu ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗannan wannan kalma ta halaku, amma da ma'anan, wato da ma'anan mutuwa. Shi ne yake kafa hujja da ita cewa to ai ga yanan Allah subhanahu wata'ala nan a wannan aya ya jingina ta wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, can kuma Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a matsayin mutuwa wa kowane mutum, sannan kuma akwai wata aya, ayoyin guda uku ne, akwai ma wata aya kuma da Allah subhanahu wataala ya tattara komai da komai, kulli shay'in halikun illa wajhahu da sauransu. To akan wannan shubhar nake so in yi bayani a taƙaice, kuma insha Allahu ƴan uwa za ku fahimci saƙon da nake so in isar. Wahabiyawa masu neman gaskiya su ma za su gane abin da nake so in isar insha Allahu ta'ala. Ƴan uwa, kafin komai bari in fara kunna shi wannan bidiyo da na gani a shafin shi wannan Junaida Abu Salma, inda yake waya da wani, yake gaya masa ai wannan magana ce wadda Alƙur'ani ya tabbatar da ita a matsayin mutuwa, a'udhu billah. Saboda haka a ganin su za a iya jingina ta wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu bari in fara kunna shi ku ji abin da ya faɗa, sannan mu kuma sai mu yi masa raddi, mu duba Alƙur'anin, mu ma da ilimin da Alƙur'anin za mu tabbatar muku da cewa kuna akan kuskure, ba wai da molanka ba. Da Alƙur'anin ko hadisi ma ba za mu kawo ba, za mu tabbatar muku da cewa kuna kan kuskure. Dan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki kalma ya yi idlaƙinta akan wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yiwu wannan kalman kuma ka ɗora ta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ai idan ka ce haka, Allah subhanahu wataala ya amfani da ya'un nidai akan dukkan annabawa, amma bai yi amfani da ya'un nidai akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi amfani da ita ba. To kaga ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa daban da sauran annabawa. Dan Allah subhanahu wataala ya jingina kalma wa wani daga cikin annabawa ko wani daga cikin halittu, ba zai zama dalilin da zai sa ka ɗauki wannan kalma ka ɗora wa sayyidina Rasulullahi ba. Ƴan uwa, bari ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ji abin da yake faɗa. Ƴan uwa a saurara, audio ne ba bidiyo ba.
Bata kare ba. Wannan watakila ka ce da Annabi Isa ake. In Annabi Muhammad
Afwan, ba wannan ba. Bari ku ji na farkon.
Yau to alhamdulillah.
Bai ma rufe wata 8 ɗin ba.
Sai ka ce amma kai abin da yake daure ma kai shine ya za a yi ka ji mallam ya ce za a iya cewa yanda za a iya cewa Annabi ya wafati ko ya mutu, kuma za a iya cewa ma ya halaka. In an ce ya halaka shine kake jin cewa za a ce Annabi ya halaka ko?
Eh, tunda shi na ji ya faɗa dama.
Eh, to ka wannan magana ita ce ta daure ma kai.
Ni ita ce damuwa ta. Amma tunda a wancan maganganu ni ko da ni ban ji inda kamar misali in ya ce an haifu a ji a tambayi unguwar zoma, an haifi mutum da kwalli, an haife shi da kaciya, wannan ai daga ƙarshe za ka ji cewa ai ya nuna manzon Allah dan iya wannan ai ba za a ce kamar Allah ya wuce haka.
Na'am. Mu'jiza ba ce. Na gane.
Fahimta ta ni kenan.
To kana ji ko?
Manzon Allah a gaba.
Kana ji?
Eh.
Wannan abin da ka ce damuwa ce.
Eh.
Ita ma ba damuwa ba ce gaskiya.
Saurara.
Ta kila ra'ayin fahimtar abin ne.
Aha.
Eh, gaskiya ra'ayin fahimtar abin ne, amma tun da dai gaskiya kake nema bari in fahimtar da kai, watakila za ka gane, kuma wanda ma ya abin nan zai iya amfana, kai ma za ka iya amfani da wani.
Haka.
A kalmar mutuwa da kalmar wafati
Eh.
da kalmar halaka
Aha.
duka larabci ne.
Aha.
Ka fuskance ni?
Ina jin ka.
Tun da larabci ne, kar kana bahaushe
Live.
kawai duk kalmar da ka ji kai a al'adar ka ta bahaushe ta yi tsauri, ka ɗauka a gun balarabe ma ta yi tsauri. Kar ka ɗauka kalmar da a yarenka Kai a gunka matsala ce, ka ɗauka a can gurin matsala ce. Mu ringa komawa zuwa ga ilimi kafin ilimi ya tabbatar da abu matsala ne ko ba matsala ba ne ba. Yanzu bari ne ga cikin Alƙur'ani da kai.
Mu je zuwa.
A cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 17.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Hakika wanda suke cewa Isa dan Maryam ne sun halaka.
Na'am.
Kul, ka ce da su, faman yamliku min Allahi shay'a. Wane ne wanda yake iya mallaka wani abu daga Allah? To mahallin shahid a zancen mu, sai Allah ya ce in arada ayyuhu likal masiha bana Maryama.
‘Yan uwa, kun ji ya kama kanshi ko?
Idan fa na so, in ji Allah, sai in halakar da Isa da babarsa. Zan maimaita ma, in arada an yi hulikal masiha bana Maryama wa ummuhu. In na so sai in halakar da Isa Masihu da babarsa. Wannan in Allah ya so a gurin zai iya amfani da kalmar mata ko Aufa wa fati. Amma bai amfani da kalmar ba, sai amfani da kalmar halaka, saboda duk ma'anarsa da idan kalmar halaka cin mutunci ce, Allah ne ya fara cin mutuncin Annabi Isa. Kuma in gwaranci ne a larabci, to Qur'ani ma a heba gwari ne bai iya larabci ba. Wannan Qur'ani na jawo ma. Kan wawaye su gigita ma tunani, za ka ji. Tsaya ka ji. Ba ta kare ba.
‘Yan uwa, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kun ji wani kamun Allah ko? Kun ji wani kamun Allah ko? Ban sani ba ko kun natsu. Lokacin da ya zo fassara ayar laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu Ibnu Maryama. Lokacin da ya zo fassara laqad kafara, ya ce maimakon ya ce waɗanda suka ce Isa ɗan Maryama shine Allah, maimakon ya ce sun kafirta, sai ya ce sun halaka. Ban sani ba yan uwa ko kun ji. Dan Allah yan uwa, bari in sake danna ku sake ji. A yi haƙuri a sake ji. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryama, sai ya samu kuskuren fassara. Ya samu kuskuren fassara, maimakon ya ce sun kafirta, sai ya ce sun halaka. Kuma fa ya zo ne ya kare, ya tabbatar da cewa ya dace a jingina wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalma, amma da ya tashi fassara sai Allah ya kama shi, sai ya tabbatar da kalmar akan kafiran da suka kira Annabi Isa dan Maryama da Allah ya ce sun halaka. ‘Yan uwa, bari in sake dannawa a jidan Allah. Wannan kaɗai ma ya ishe
Yau to alhamdulillah.
Bai ma rufe wata 8 ɗin ba.
Sai ka ce amma kai abin da yake daure ma kai shine ya za a yi ka ji mallam ya ce za a iya cewa yanda za a iya cewa annabi ya wafati ko ya mutu, kuma za a iya cewa ma ya halaka.
A sake saurara.
In an ce ya halaka shine kake jin cewa za a ce annabi ya halaka ko?
Eh, tunda shi na ji ya faɗa dama.
Eh, to ka wannan magana ita ce ta daure ma kai.
Ni ita ce damuwa ta. Amma tunda a wancan maganganu ni da ko da ni ban ji inda kamar misali in ya ce an haifu a ji a tambayi unguwar zoma an haifi mutum da kwalli, an haife shi da kaciya, wannan ai daga ƙarshe za ka ji cewa ai ya nuna manzon Allah dan iya wannan ai ba za a ce kamar Allah ya wuce haka.
Na'am. Mu'jiza ba ce. Na gane.
Fahimta ta ni kenan.
To kana ji ko?
Manzon Allah a gaba.
Kana ji?
Eh.
Wannan abin da kace damuwa ce.
Eh.
Ita ma ba damuwa ba ce gaskiya. Ta kila ra'ayin fahimtar abin ne.
Aha.
Eh, gaskiya ra'ayin fahimtar abin ne, amma tun da dai gaskiya kake nema, bari in fahimtar da kai, watakila zaka gane, kuma wanda ma ya abin nan zai iya amfana, kai ma zaka iya amfani da wani.
Haka.
A kalmar mutuwa da kalmar wafati da kalmar halaka duka larabci ne. Ka fuskance ni?
Ina jin ka.
Tun da larabci ne, kar kana bahaushe kawai duk kalmar da ka ji kai a al'adar ka ta bahaushe ta yi tsauri, ka ɗauka a gun balarabe ma ta yi tsauri. Kar ka ɗauka kalmar da a yarenka kai a gunka matsala ce, ka ɗauka a can gurin matsala ce. Mu ringa komawa zuwa ga ilimi kafin ilimi ya tabbatar da abu matsala ne ko ba matsala ba ne ba. Yanzu bari ne ga cikin Alƙur'ani da kai.
Mu je zuwa.
A cikin Suratul Ma'ida, sura ta Sarki ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika wanda suke cewa Isa Maryam ne sun halaka.
Na'am.
Kul, ka ce da su, faman yamliku min Allahi shay'a.
To,
Wane ne wanda yake iya mallaka wani abu?
‘Yan uwa, ‘yan uwa, kun ji ko? Shi Allah kai, la ilaha illallah, Allah mai iya kamu, Allah mai iya kamu. Kun ji fa ya zo fassara laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryama. Da yake Allah yana so ya rusa duka shirinsa. Duka shirinsa Allah yana so ya rusa. Ka san shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ka so ka jefe shi da bala'i, sai Allah subhanahu wataala sai ya karya maka harshe, sai ya karya ka wallahi. Kun ji ba? Da kai shi sai ya zo fassara sai ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryama, sai ya ce haƙiƙa waɗanda suka ce Isa ɗan Maryamu Allah ne, sai ya ce sun halaka. To yanzu ka ce waɗanda suka kira Isa ɗan Maryamu sun halaka, kuma ka ce ya dace ka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, in ba kana kafiri ba? In ba kana kafiri ba? Na san ya san fassaran ba haka ba ne, amma Allah ne ya kama shi. Ka gani? Allah ne ya kama shi saboda a fidirar shi ma, fidirar shi ta riga ta san kalmar halaka ba abu ne mai alheri ba. Saboda inda fidirarsa ta san kalmar hallaka alheri ne, ba zai jingina shi ga waɗanda suke cewa Isa ɗan Maryamu Allah ba ne ba. Ko a kuskuren ba zai jingina ba. Kun gani ko? Kun gani ko? To, ƴan uwa, bari mu bi hujjojin da ya kawo. Na gaya muku ya kawo ayoyi ne guda uku. Wannan aya ta farko da ya kawo ya kafa hujja da ita tana cikin Suratul Ma'ida aya ta 17. Allah subhanahu wataala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryama. Haƙiƙa waɗanda suka ce Isa ɗan Maryamu Allah ne sun kafirta, ba kamar yadda shi ya fassara ya ce ma sun halaka ba. Ba halaka Allah ya amfani da shi a nan ba, kafara ya ce. Amma Allah ya kama shi ne ya matsi bakinsa don ya nuna ya tabbatar masa da su waye halakakku, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da ya tabbatar masa su waye halakakku sai ya matsi bakinsa, sai ya jingina halakar ga waɗanda suka cancanta da halakar. ‘Yan uwa, ban sani ba ko muna bi, ban sani ba ko ana fahimta. To, Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka ce Isa ɗan Maryamu Allah ne sun hallaka. Qul faman yamliku min Allah, afwan, sun kafirta, sun kafirta. Allah ya ce qul, to ka ce ya Rasulullah, ka gaya masu, faman yamliku min Allahi shay'an, waye yake da mallakar wani iko akan Allah? In arada an yuhlikal masih ibn Maryama, idan har Allah subhanahu wata'ala yayi nufin ya halakar, yayi destroying ɗin Isa ɗan Maryamu gaba ɗaya kwata-kwata. ‘Yan uwa, akwai bambanci kamar yadda na faɗa tsakanin halaka da mutuwa. Ko da mutuwa ta mu ta gama gari mutane akwai bambanci. Ko da yake Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar halaka a matsayin mutuwa a wasu wurare, amma ba ko ina ne halaka take zuwa da nufin mutuwa ba. Wuraren da halaka ta zo da nufin mutuwa a cikin Alƙur'ani, kwata-kwata wurare guda biyu ne. Wurare guda biyu ne. Wurare guda biyu ne. Inda Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Qasas yake cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu, kowanne abu zai halaka, wa'ana zai ƙare, sai dai mai zatin Allah subhanahu wataala. Nan ma fa ba wai ma mutuwa ba, ma mutuwa nan ma din ba ma mutuwa take nufi ba, ƙarewa ake nufi, ƙarewa shine kullu shay'in halikun, ba mutuwa ta mai rai ya mutu ba, ƙarewa, komai zai ƙare ya zama sai Allah subhanahu wataala. Kaga a nan wajen ba ma mutuwa take nufi ba. Sai waje na uku inda Allah subhanahu wataala yake cewa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uktun falaha nisfu ma tarak, cikin Suratul Nisa'i aya ta 176. Nan wajen kada nan wajen abin da take nufi shine mutuwa. Amma banda nan, bari ma in takaita, ba ma waje biyu ba, banda nan babu inda kalmar halaka ta zo da nufin mutuwa. Hatta shi nan wajen da Allah subhanahu wataala ya magana akan Annabi Isa dan Maryamu ya ce faman yamliku minallahi shay'an, me waye yake mallakar wani iko akan Allah in arada, in Allah ya so. Kaga nan fa ba ma wai ana ba Allah ya ce Annabi Isa alayhi salam ya halaka ba ne ba, Ba fa Allah ya tabbatar da halaka cewa Annabi Isa ya halaka ba ne ba. Yana magana ne da masu kiran Annabi Isa Allah. Ya ce to in na ga dama na destroying ɗin Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa, ai bayina ne. In na ga dama na ƙarar da su, na shafe su, waye isa ya hana? Kaga a nan wajen ba fa Allah ya ce Annabi Isa ya halaka ba ne ba. Ƴan uwa ku fahimci wannan karatun. Ba fa Allah ya ce Annabi Isa da mahaifiyarsa sun halaka ba ne ba. Cewa ya in Allah ya so sai ya ƙarar da su, ya shafe su gaba ɗaya, a daina magana su. Waye isa ya hana Allah in ya so ya haka? An fahimci wannan? To sai ya kafa hujja da shi, wai wannan hujja ne, ai tunda Allah subhanahu wataala ya jingina wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar halaka, to su ma za su iya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalmar halaka. Ka duba fa, matsayin Annabi Isa daidai ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Matsayin Annabi Isa daidai ne da Annabi Muhammadu? Yau da a ce hujja yake so ya kawo, da yanda ya kawo Allah subhanahu wataala ya jingina halakan, ya faɗi halakan, ya kira suna Annabi Isa, da sai ya kawo kuma inda Allah subhanahu wataala ya kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya jingina masa haka. Da sai ya kawo. To amma da yake ƙarya yake bai kawo ba, sai ya kawo Annabi Isa. Kuma Annabi Isa Allah ba cewa ya halaka ba. Allah yana ba ma da Annabi Isa yake magana ba. Allah yana magana da kafirai masu kiran Annabi Isa ɗan Allah ko Allah. Ya ce in na ga dama, magana ce ta nuna izza da buwayar Ubangiji. In ya so sai ya halakar, ya shafe Annabi Isa da mahaifiyarsa, waye isa ya hana Allah akan haka? Dan ya nuna musu cewa fa Annabi Isa bawa ne a wajensa. Ka gani? Kun fahimta? To sai ya kawo wannan. Kuma kun ga jina nuna muku yadda Allah ya kama shi. Da ya kira halakan sai ya ɗora ma. Sai ya ce waɗanda suka kira Annabi Isa ɗan Allah ne, sai ya ce Allah ne, sai ya ce sun halaka. Ka duba wawan tunani irin na waɗannan mutane. Fi sabilillahi. Ka tabbatar da halaka akan waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne, kuma yanzu kuma kana so kuma ƙoƙari kake ka tabbatar da wannan halakar akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, bari mu je gaba. Bari mu je gaba. Bari in danna muku bidiyo na biyu domin ba wannan aya ka da ya kawo hujja ba, bari ku ji hujjarsa ta gaba.
Bata kare ba. Wannan watakila ka ce da Annabi Isa ake. In Annabi Muhammadu ne ba za a gaya maka ba saboda iya da girma ya fi Annabi Isa. Lalle ya fi Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
To bari shi ma an kawo ma wanda zai shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'anin. A suratul Qasas aya ta sura ta 69 ko da 8. Ka fahimta ko? Aya ta 88. Allah madaukakin sarki ce wala tad'u ma Allahi ilahan akar. Wala tad'u ma Allahi ilahan akar, kar ka kirayi wani tare da Allah. La ilaha illa huwa, shi kadai ne Allah abun bauta wanda ake roƙo.
Haka.
Mahallin shahid a zancen ka sai Allah ya ce kulli shay'in, komai halikun sai ya halaka, illa wajhahu, sai shi kadai Allah. Annabi yana ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, kun ji abin da ya faɗa. Kun ji abin da ya faɗa. Kun ji abin da ya faɗa. Ya kawo wannan aya wai inda Allah subhanahu wataala yake cewa kulli shay'in halikun illa wajhahu. To na riga na faɗi wannan. Halikun a nan Allah subhanahu wataala ba mutuwa yake nufi kamar yadda Zindiki Tiramol ya faɗa ba. Ba mutuwa yake nufi ba. Anan Allah subhanahu wataala yana magana ne akan ƙarewa. Ƙarewa, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Allah yana magana yana nufin ƙarewa ne da halaka a nan wajen, ba mutuwa kawai ba. Komai sai ya ƙare. Sai me? Sai zatin Ubangiji madaukakin sarki shi kaɗai ne zai saura. Nan wajen ba kamar yadda na faɗa, ba mutuwa kawai yake nufi ba, ƙarewan komai ake magana, komai da komai sai ya ƙare, sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne zai wanzu. Inda wannan kalmar ta zo a matsayin mutuwa shine inda Allah subhanahu wataala yake magana akan gado a ƙarshen suratul Nisa'i. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka, idan mutum ya mutu, in mutum ya mutu, wani mutum ya mutu, laysa lahu waladun, ba shi da ɗa namiji, ba shi da ɗa, walahu uktun, Amma kuma yana da ‘yar uwa mace, falaha nisfu ma taraka, to ita wannan ‘yar uwar tasa tana da rabin abin da ya bari. Kaga anan wajen halaka anan kadai shine inda Allah subhanahu wataala ya amfani da halaka ya zama zahiri yana nufin mutuwa ne. Yana nufin mutuwa ne. To amma yan uwa, bari ku ji wani abu guda. Yanzu dai banda wannan ayan da na kawo, banda wayannan ayoyin, ayoyin nan guda uku, da wannan ayar ta cikin Suratul Ma'ida aya ta 17, da kuma wannan ayar ta cikin Suratul Nisa'i aya ta 176, da kuma waccan ayar ta cikin Suratul Qasas aya ta 88, banda su ukun nan, duk inda ka samu hallaka a cikin Alkur'ani, ka duba duk inda ka samu ahalakna, kan min qaryatin ahalakna, ahalaknahum, duk inda ka samu a cikin Qur'ani magana ce ta azaba. Magana ce ta azaba. Sun yi laifi, Allah ya shafe su, ya halakar da su. Duk inda ka samu halaka, ma'anan su kenan. To yanzu mu yi taslimi jadali, mun yadda halaka tana zuwa, ta zo a cikin Alkur'ani da nufin mutuwa. Na farko dai ba kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ba. Ba a keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce an jingina masa ita ba. To mu yi taslimi jadali, kalmar ta zo, eh mun yadda ma, mun ma yadda kalmar ta zo a Alkur'ani tana nufin mutuwa. Mun yadda. To, amma ta zo a cikin Alkur'ani tana nufin azaba ko ba ta zo tana nufin azaba ba? Ta zo da nufin azaba ko ba ta zo da nufin azaba ba? Mafi yawancin inda ta zo a cikin Alkur'ani, ayoyin suna da yawa, saboda haka ba zai yi kawo su ba, amma duk mai karanta Alkur'ani ya sani. Duk inda ka ji Allah ya ce a halakna, a halakna, a halakna, kafirai ne suka saba ma Allah, Allah ya aika musu manzo sun bijire, sai ya darkake su da azaba. Duk inda ka ga a halakna, an lalata su ne, an karar da su. To, yanzu mun fahimci cewa kalmar halaka tana da fassara guda biyu, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mai kyau, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mara kyau. Haka ne ko ba haka bane ba? Haka ne ko ba haka bane? Kalmar halaka za ta iya ɗaukar fassara mai kyau, za ta iya ɗaukar fassara mara kyau. To a cikin Alƙur'anin kada mu je ko ina, ba za mu kawo hadisi ba, ba za mu kawo magana wani shehi ba. A cikin Alƙur'anin da kake kafa hujja da shi, Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa muminai su rinka kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma wadda take tana da ma'ana guda biyu, ɗaya ma'ana mai kyau, ɗaya ma'ana mara kyau. A cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ja kunnen muminai da su rinka kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma wadda take tana da ma'ana mara kyau da kuma ma'ana mai kyau. Ko ba kwa karanta Alƙur'ani ne? Tunda dai gashi shi wannan zindiƙin naku ya faɗa kalmomin da suke nufin mutuwan suna da yawa. Ko har ma ya ce a gargajiyancin Bahaushe ko mutum ne ko ɗan uwansa ya mutu, ba mutum ya ma ce ya mutu ma yana masa nauyi. To idan har yana ma mutum nauyi, Bahaushe yana masa nauyi ya kallin musulmi ya ce ya mutu, sai dai ya ce ya rasu, ko ya ce ya yi wafati, ko ya ce ya koma ga Allah, ko ya ce ya faku kamar yadda ya faɗa. Idan har Bahaushe yana jin nauyin ya faɗawa ɗan uwansa mutum karabiti irin wannan, to ina ga kuma kalma wadda tana da ma'ana mummuna kuma. Karatun da muke so su fahimta kenan. Magana fassara wa janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba fassara kaman akan sauran mutane bane. Ba fassara akan sauran mutane bane. Mu koma cikin Alƙur'anin. Mu koma cikin Alƙur'anin. Suratul Baqara aya ta 104. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka bada gaskiya da Allah da manzansa, la taqulu ra'ina, kada ku riƙa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Me ma'anar ra'ina? Ita ma tana da fassarori guda biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau. Kamar yadda waccan kalma ta halaka tana da fassara mai kyau da mara kyau, to don haka haramun ne a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama halaka.
Haramun ne a jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma. Me ma'anar ra'ina? Ma'ana ta farko, su sahabbai da suke kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kaman suna magana da shi haka suka ga ba yana can hankalinsa yana wani waje ne, ba yana akan su ba, suna so ya fuskance su ya magana da su, sai su riƙa cewa ra'ina ya Rasulallah, ra'ina, ma'ana ka kula da mu, ka dube mu, ka saurare mu, ka ji mu nan, kamar mu nan muke cewa jinan jimana, shine ma'anar ra'ina, ka saurare mu. Su da manufar da suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, manufar su kenan. Amma kuma ma'ananta na biyu sai ya kasance su kuma a wajen Yahudawa in suka zo sai suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, amma Allah ya san su ba suna nufin kula da mu ba ne ba. Abinda suke nufi ma'ananta na biyun mara kyau shine suke nufi. Sai suke cewa ma'ananta a wajensu shine ra'ina, kaman wani, kaman a'udhu billah, suna nufin wai kamar ko wani sokon mu haka. An fahimta abinda suke nufi kenan su Yahudawa. Sai suna zuwa suna gaya manzo Allah, in sahabbai suna cewa manzo Allah ra'ina da waccan ma'anan dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurare su, su kuma sai su zo suna cewa manzo Allah ra'ina, suna zagin sa da waccan ma'anar. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. Daga yau ya ku masu imani, kada ku ƙara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina, kada ku ƙara, kada ku sake, wala wa qulun zurna, sai dai ku canza kalma ku riƙa cewa dube mu. Sannan kun ce dube mu, kun kira shi, kun jawo hankalinsa din akan ya dube ku, su wasma'u, sai kuma ku saurara, ku natsu ku ji abin da zai gaya muku. Walil kafirina azabun alim. Duk wanda ya bijire daga wannan umarnin, ya ci gaba da kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ra'ina, ya ci gaba da gaya masa wannan kalmar, ko da kuwa yana nufin abu mai kyau ne, to ya sani cewa ni Allah na tattalan ma duk wanda ya bijire ma wannan azaba mai tsanani. ‘Yan uwa, ban sani ba ko ana fahimta. Ban sani ba ko ana fahimta. A Ƙur'anin ake gaya maka idan har kalma tana da ma'ana guda biyu, kamar yadda waccan kalma ta halaka, ba gashi ka kawo aya ba, ka kawo aya ka ce ai gashi mun yadda ta zo tana nufin mutuwa. Mun yadda tana nufin mutuwa. To amma a sauran gurare da yawa inda ma yafi yawa cikin Alƙur'ani ta zo tana nufin azaba. Ta zo tana nufin azaba. Duk da fa ita kanta mutuwan ma fa Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitun wa innahum mayyituna. To amma kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo yana gaya mana cewa al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna. Duk annabawa rayayyu ne, suna raye a cikin kaburburansu suna yin sallah. To ya zaka kwatanta wannan rayuwar da kuma wannan mutuwan? Ya zaka auna? Gashi kuma Allah subhanahu wataala kai kana kallo za an shahadantar da shahidi a wajen yaƙi, ya mutu, an je an gina rami an binne shi. Amma Allah subhanahu wataala ya saukar da aya yana gargaɗi ko wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, ko kada ku riƙa kiran waɗanda aka shahadantar da su a wajen yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah ku ce musu matattu. To kaga ashe kenan in mun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai mutu ba, muna da hujja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana rayayyun su, annabawa rayayyu ne a cikin kaburburan su suna yin sallah. In mun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba matacce ba ne ba, muna da hujja. Muna da hujja. Common ma ba ma wai annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ga shahidai. Ka gani? To saboda haka wannan shine abin da yake sa muna rigima da ku Wahabiyawa, ba wani abu ba ne ba. Kuna karanta Alƙur'ani amma kamar ba kwa fahimtar wacce tarbiyya Alƙur'anin yake ɗora ku akan ta game da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine matsalan ku. Duk kalmar da ta ƙunshi harshe, ta kasance tana da harshen damo, tana da fassara guda biyu, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mara kyau, ɗaya za ta iya ɗaukar fassara mai kyau, to haramun ne, haramun ne, haramun ne, kaɗa'an ka jingina ta ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne da nassin Alƙur'ani. To ya za ka yi? Ya za ku yi? Ya za ku yi? Ya za mu yi da ku?
To saboda haka ‘yan uwa, wannan shine matsala. Sannan kuma ko da a ce mun samu nassi ƙararrama cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya faɗi kalmar halakan ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya kira Annabi Isa, yana magana da masu kafir, masu allantar da Annabi Isa, ya faɗi cewa in Allah ya so sai ya hallakar da Annabi Isa da mahaifiyarsa. To inda a ce ma Allah ya aje sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan matsayin, to ai Allah ya isa ne. Allah ya isa yayi haka saboda shi Ubangiji ne a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai meye matsayinka? Kai meye matsayinka? Ko ubanka ba zai faɗi kalma akan mahaifiyarka, ko ba kowace kalma ba ce babanka zai faɗa akan mahaifiyarka, kai kuma ka zo ka maimaita wa mahaifiyarka wannan kalmar. In dai kai ɗan mutunci ne, ka san me kake yi. To ina ga kuma Ubangiji da bawansa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To abin da muke so ku dinga fahimta kenan. Abin da muke so ku dinga fahimta kenan. Matsalan ku kawai kenan. Kuna samun ilimi, ana koyar da ku Alƙur'ani, kawai sai a fassara muku zallan nasoshin, amma ba za a rinka ɗura muku tarbiyya yanda za ku tafiyar da ilimin, ku tsarkake janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane masu tsarki ba. Wannan kawai shine matsalan ku. Ƴan uwa, ina fatan wannan shubahar ta riga ta kau. Ka zo ka ce hujjarka a cikin Alƙur'ani shine saboda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Annabi Isa cewa in ya so zai iya hallakar da shi. Sai ka ce to zaka iya, kai ma zaka iya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kalma, ko? Sannan ka ce ga aya, Allah subhanahu wataala ya yi magana dai da sauransu dai, inda Allah subhanahu ka kawo inda Allah subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar halaku a matsayin mutuwa. To amma kuma ka manta da inda Allah subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar halaku din a matsayin destroy, lalata abu, azabtar da abu, azabtar da kafirai saboda laifin da suka yi. To tunda har ka samu ma'ana guda biyu, ɗaya ta baka mai kyau, ɗaya ta baka mara kyau, to sai ka koma kuma Alƙur'anin ka jiya ake in aka samu irin waɗannan kalmomin. Yanda ake yi shine wannan kalmar sai a canza ta. Sai a canza ta. In ma babu wata da za a amfani da ita, dole a ƙirƙiro wata mai kyau. Ballantana kuma ga kalmomin nan ku da kanku kun jero su da yawa. Akwai wafati. Akwai wafati ko? Akwai intiƙali zuwa rahamar Allah ko? Akwai rasuwa ta Malam Bahaushe ko? Akwai kalmomi da yawa da za su iya ɗaukar komawa ga Allah, mutuwa ko? To tunda ko akwai, ya zama wajibi akan ka kai mumini ka bar waccan kalmar mai harshen damo, ka ɗauko kalma wadda take ma'ana mai kyau ce zalla, sai ka ɗora wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma. Wannan shine inda kuke samun zamiya, kuke halaka. Shine inda kuke halaka. Shine inda kuke halaka. ‘Yan uwa, ina fatan wannan shubhar ta riga ta kau. Mun warware wannan shubhar da ilimi kuma ta warware. Duk wanda ya jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalmar halaka, ya sani cewa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya haramta a jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalmar ra'ina, saboda ma'ananta tana ɗaukan ma'ana mummuna, tana ɗaukan mai kyau. Yace duk wanda bai daina kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kalmar ba, walil kafirina azabun alim. Duk wanda ya bijire ya ci gaba, to Allah ya tattalan masa azaba mai tsanani. To haka duk wanda ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kalmar ta halaka, wallahi thumma tallahi, ya sani cewa azaba mai raɗaɗi tana nan a kansa. Allah ne ya alƙawari. Allah ne ya alƙawari. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. To ba ra'ina kaɗai ba, duk kalmar da take ɗaukan fassarori daban-daban, to wajibi ne, wajibi ne a ɗauke ta daga kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ɗauko kalma mafi kyan ma'ana a ɗora ta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadda ta dace da matsayinsa. Wannan shine tarbiyya ta musulunci. Ban kawo hadisi ba bare ka ce hadisin da'ifi ne. Ban kawo wani shehi cikin shehunan ɗariƙa ba, ballantana ka ce dama Ai mu shehunnai ne kawai suke faɗa muna bi ba tare da hujja ba. To Qur'ani na gaya maka, ayar Qur'anin bata inganta ba ne? Ayar Qur'anin bata inganta ba? Kun gani? Wannan shine matsala. Ƴan uwa, wannan mutumi Junaidu Abu Salma, za ku ga yadda yake haƙiƙi cewa, ya fito yana haƙiƙi cewa kai ka ce shi wani ginshiki ne ma a cikin izala. Ɗan social media ne fa. Kawai yana ‘yan tallace-tallacen shi a social media da ‘yan abubuwan shi. Kawai rana ɗaya kawai ya fito, shi ma malami ne, saboda haka ya wajaba ya riƙa sa baki a abubuwa da suka shafi ilimi. To kun dai ji inda Allah ya kama shi a ƙoƙarin da yake ne tabbatar da kalmar hallaka a jinabi mafi tsarki, sai Allah subhanahu wataala ya kama shi, sai ya ɗora kalmar akan waɗanda suka cancanta da ita. Dan Allah ya nuna maku cewa to kalmar da za ku iya ɗora ta wa waɗanda kun ce waɗanda suka yi shirka su ne halakakku, to kuma ya za ku iya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bari in sake danna ku ji, bari in sake danna. Ku saurare shi.
Yau to alhamdulillah.
Bai ma rufe wata 8 ɗin ba.
Sai ka ce amma kai abin da yake daure ma kai shine ya za a yi ka ji mallam ya ce za a iya cewa yanda za a iya cewa annabi ya wafati ko ya mutu, kuma za a iya cewa ma ya halaka. In an ce ya halaka shine kake jin cewa za a ce annabi ya halaka ko?
Eh, tunda shi na ji ya faɗa dama.
Eh, to ka wannan magana ita ce ta daure ma kai.
Ni ita ce damuwa ta. Amma tunda a wancan maganganu ni ko da ni ban ji inda kamar misali in ya ce an haifu a ji a tambayi unguwar zoma an haifi mutum da kwalli, an haife shi da kaciya, wannan ai daga ƙarshe za ka ji cewa ai ya nuna manzon Allah dan iya wannan ai ba za a ce kamar Allah ya wuce haka.
Na'am. Mu'jiza ba ce. Na gane.
Fahimta ta ni
To kana ji ko?
Manzon Allah a gaba.
Kana ji?
Eh.
Wannan abin da kace damuwa ce.
Eh.
Ita ma ba damuwa ba ce gaskiya. Ta kila ra'ayin fahimtar abin ne. Eh, gaskiya ra'ayin fahimtar abin ne, amma tun da dai gaskiya kake nema bari in fahimtar da kai, wataƙila za ka gane, kuma wanda ma ya abin nan zai iya amfana, kai ma za ka iya amfani da wani.
Haka.
A kalmar mutuwa da kalmar wafati da kalmar halaka duka larabci ne. Ka fuskance ni?
Ina jin ka.
Tun da larabci ne, kar kana bahaushe kawai duk kalmar da ka ji kai al'adar ka ta bahaushe ta yi tsauri, ka ɗauka a gun balarabe ma ta yi tsauri. Kar ka ɗauka kalmar da a yarenka kai a gunka matsala ce, ka ɗauka a can gurin matsala ce. Mu ringa komawa zuwa ga ilimi kafin ilimi ya tabbatar da abu matsala ne ko ba matsala ba ne ba. Yanzu bari ne ga cikin Alƙur'ani da kai.
Mu je zuwa.
A cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 17.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam.
‘Yan uwa, nan gaban nake so ku saurara da kyau. Nan gaban nake so ku saurara da kyau. Ku tsaya ku ji yanda Allah ya kama shi. Ku tsaya ku ji. Zai tabbatar da halaka. Halaka zai tabbatar da ita akan waɗanda suka kira Annabi Isa ɗan Maryama da Allah. Ku tsaya ku ji. Nan gaban nake so ku saurara, ku tsaya ku ji.
Hakika wanda suke cewa Isa ɗan Maryam ne sun halaka.
Na'am.
Kul, ka ce da su, faman yamliku min Allahi shay'a.
To, ‘yan uwa kun ji ba. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu Ibnu Maryama. Sai ya fassara da cewa haƙiƙa waɗanda suke cewa Isa ɗan Maryamu Allah ne ya ce sun halaka. Sai ya canza kalmar kafara ya maida ta halaka. Saboda Allah yana so ta bakinsa maƙiyin annabin. Allah yana so ya tabbatar ma da duniya cewa halaka ba mutanen kirki ne suke yin halaka ba. Mutanen banza ne suke yin halaka. Sai ya tabbatar da kalmar da ma'anarta akan waɗanda suke suna shirka, suna kira Annabi Isa ɗan Maryamu Allah, ya ce sun halaka. Kuma wai a ƙoƙarin ijtihadin sa ne ya tabbatar da ita wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan wannan irin wawan hankali ne.
Wannan shine haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda kai ƙoƙari, duk yanda kai ƙoƙari ka soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah subhanahu wataala zai kare bawansa, zai kare manzansa ta inda kai baka yi tsammani ba. Na riga na faɗa, ba ma inkari kalmar halaka ta zo a cikin Alƙur'ani da nufin mutuwa. Ba ma inkari akan wannan, ta zo da nufin mutuwa, amma mafi yawancin inda take zuwa, mafi yawancin inda take zuwa tana zuwa ne da nufin lalatawa, azabtarwa, musamman akan kafirai idan suka bijire masakonnin annabawansu. Sai Allah ya ce mun halakar da su. To tunda har kalmar tana da ma'ana guda biyu, wajibin ka mumini shine ka ƙaurace mata gaba ɗaya in zaka jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ɗauko wadda ba ta da ma'ana mummuna. Na baka aya ya kai ba wahabi. Allah subhanahu wataala ya ja kunnen muminai akan su riƙa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ra'ina. Duk da cewa ra'ina dalilin da yasa Allah ya hana saboda kalmar tana da ma'ana guda biyu. Ma'ana na farko, su sahabbai suna kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da haka, abin da suke nufi ka kula da mu, ma'ana ka saurare mu. Su kuma Yahudawa munafukai sai su riƙa zuwa suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, su ma'anan da suke nufi a wajenta wai suna nufin wawan mu, a'udhu billah. Abin da suke nufi kenan, sai su riƙa kiran manzon Allah da ita. Da Allah subhanahu wataala ya ga haka sai ya haramta ta gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mine, kuma din tunda dai har wa'incan suna kiran shi dan su bata shi su zage shi, to kuma na haramta ta akan ku. La taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Duk wanda ya kafirce ya ci gaba bai daina ba, to ya sani ni Allah na tattalan masa azaba mai tsanani, in ji Allah subhanahu wataala. Ya kenan? Ya kenan? Ko kun yi imani da sashen littafi ne kun kafirce masashi? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ko? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati ta yaradduna ila ashaddil azab. Kun yi imani da wa'incan ayoyin ne kun kafirce ma wa'innan? Wannan ayar ita ba ta cikin Alkur'ani ne ko kun manta da ita ne? Allah subhanahu wataala ya kyauta. Allah ya tsare imaninmu. Kiran da muke ma wahabiyawa shine dan Allah yanda kuke tara almajiranku kuna ɗura musu karatun Alkur'ani da tajwidi da tauhidi ko da duk wasu ilimin muka kuna koya musu, dan Allah, dan Allah roƙon da muke maku, dan Allah ku riƙa koyar da su ta'amuli ma'an nusus, yanda za su riƙa mu'amala da nassoshi, yanda za su riƙa mu'amala da nassoshi, su riƙa fahimta. Ba wai a karanta a fassara ba shine an gane ba. Afala ya tadabbaruna alqur'ani, a riƙa tadabburin alqur'ani. Me Allah yake nufi da ya ce kaza, me Allah yake nufi da ya ce kaza. Da Allah subhanahu wataala ya hana a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da ra'ina, me yake nufi? Saboda kalman tana da ma'ana biyu da Allah ya hana a kira Annabi da ita, me yake nufi? Ashe kenan ba ita kaɗai ba, duk wata kalma da aka kasance tana da ma'ana mai kyau tana da mara kyau, Allah baya so a kira Annabi da ita. Ku rinka karanta tarbiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku rinka koya ma almajiranku. Zaka samu littattafan nan da suke koyar da yanda za a yi mu'amala da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta hanya mai kyau, zaka samu wahabiyawa ba sa kula su. Zai wahala, ban ce babu ba, amma zai wahala ka samu majalisin malamin izala yana karantar da ashifa na Alqadi Iyad. Zai wahala. Zai wahala. Ko ka samu bai wuce ka samu ɗaya biyu, bai wuce ka ƙirga cikin yatsu ba. Duk yawan malamansu wanda yake zama ya karantar da almajiransa a shifa babu, sai kaɗan daga cikinsu, kaɗan ɗin kaɗan. Idan ma a shifa ka ce na Alƙadi Iyad ne, ai shi sufi ne, ba ku san shi, to tunda ba ku san shi, to ku ɗauko, ku riƙa ɗauko Asarimul Maslul, ku ɗauko littafin Ibn Taymiyyah mana, Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, ku riƙa karantar da shi mana. Mu dai abin da muke so, dan Allah ku koya ma almajiranku yanda za su riƙa mu'amala da nasoshi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A rinka girmama mana manzon Allah, a rinka girmama mana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawai mu shine rigimar mu da ku.
Wani tauhidin ku, wani tajwidin ku, wani duk wannan ba shi ba ne damuwar mu. Allah ya ƙara muku tauhidi, Allah ya ƙara muku tajwidi, Allah ya ƙara muku bin sunna. Amma dan Allah dan Annabi ku rinka girmama mana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu shine babban alfaharin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa da girmama shi mu shine gayatul murad namu. Shine gayar mu. Duk wani abu ba koma bayansa mu muna aje shi bayan wannan. Dan Allah, dan Allah, ku riƙa koyar da yaranku yadda za su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye harsunanmu daga jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalmomi da sunaye waɗanda ba su dace da haƙƙinsa ba. Na ga wani ya buƙaci a sa number. To, wani ya buƙaci a sa number, bari mu gani. Bari mu sa number mu ba da dama a ɗan kira saboda mu ɗan ji ra'ayoyinku insha Allah. Insha Allah. To yan uwa, ga number zan faɗa. Ga number zan faɗa. Sai a kira, mu ɗauki kira biyu, uku, huɗu zuwa biyar mu gani. Sannan sai mu addu'a mu tashi gaba ɗaya. Lambar ita ce kamar haka: 091 38 44 53 17. Da Hausa 091 38 44 53 17. Zan sake maimaita: 091 38 44 53 17. Sai a kira mu ɗaga ɗaya, biyu, uku domin mu ji ra'ayoyinku masu kallon mu. Matsalar mu kawai kenan da Izala. Matsalar mu kenan da Izala. Rashin ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunsu. Zan sake karanta number 091. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Kama kalla, barka da ƙoƙari.
Barka, barka, barka sayyidi. Da wa muke magana?
Allah ƙara basira, sunana Barista Ibrahim Khalil.
Na'am, na'am barista, barka da shigowa.
Wato, na ji daɗin bayananka da kai da yake.
Na'am.
Ina fata Allah ya sa za a ji ta kunnen basira.
Amin, amin, amin.
Akwai wani abun nan da aka ce lokacin Hajjaji bin Yusuf al-Sakafi.
Na'am.
Lokacin shi da ya zo ya riƙa kashe mutane.
Na'am.
To ta kai matsayin idan ka zo kana magana akan gwamnati.
Eh.
Wato akan shi.
Na'am.
Dan tsoro sai a ce in ji Sa'ad.
Na'am, kace?
Faqad ahlaka Sa'id. In ji Sa'ad.
Na'am.
Dan Allah, dan Allah kamar surutun nan dan wani dan tufa wani asiri. Wato Sa'ad kenan.
Eh.
Baka san Sa'idu ya halaka ba?
Gaskiya ne.
Wato an kashe Sa'idu, an mishi wani kisa na wulakanci.
Na'am.
To ita wannan ma'ana wannan halaka ne.
Eh.
Wannan babban rashin adabi ne. Ko ka faɗa wa kace halakakke, ko kuma wani ya ce ya halaka, ko mu da muke zama da mutanen mu yanzu, abokan zaman mu.
Gaskiya ne.
Zaka ji an ce ai ya halaka.
To.
Ai ya wanda da kyau irin wannan abubuwa. Su ayoyin Qur'ani ba wai za a ɗauko Qur'ani ana karanta shi ba kawai. Ana mai hawan kawara ba.
To ai wato akara mukalla ka fahimci abu guda ɗaya. Su fa waɗannan mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi bayanin su dalla dalla. Kuma ba za su taɓa sauka daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin sufofinsu da ya faɗa ya ce ya ƙara'unal ƙur'ana wa ƙira'atuhum la tajawazu hanajirahum, a wata ruwayan taraqihim. Suna karanta Ƙur'ani.
Kuma aka makalla kafin kai nisa.
Na'am.
Wayannan karamomi da ake faɗi.
Na'am.
Wato karamomi ne da aka gansu, shi ne akwai bature da yake cewa free Islamic period. Wato kafin musuluncin ma ya zo.
To ka gani. Yanzu misali,
Su ne karamomi wanda karamomi ne ake wa dan kafirai su gane wane ne aka haifa.
yanzu misali, akaramukallah, yanzu misali.
Yawa.
Bayan shi wannan zindiƙin nasu ya faɗi wannan kalma ya jingina ta wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da muka zo muna yin bidiyo muna jingina wa malamansu. Ai zaka in ka shiga timeline ɗina zaka ga bidiyoyin da muka yi muna jingina wa malamansu kalmar. Sai mu ce wane ya halaka, wane ya halaka, wane ya halaka. In ka duba comment zaka ga duk wanda ya zo zagin mu zai. Idan har ka san kalman ba ta da matsala, me yasa zaka zage mu in mun ce wane ya halaka? Ko bai mutum ba ne ba? Ka gani?
Kuma duk irin wayannan abubuwa da ake faɗi, saboda na riƙe lokaci, wayannan abubuwa da ake faɗi. Bari in baka wani bayani kaɗan wanda na san masu saurare za zan takaita.
To a takaita akar mukalla masu kira da yawa. Na'am.
Su wayannan karamomi ma da ake faɗin su ba ana yi ba ne don wai musulmi ya fahimci waye Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne.
Karamomi ne da aka yi lokacin kafirai suna gani. Dan yanzu idan ka je ka samu firitinka, kace za ka tabbatar mishi da annabi wane ne shi, in ka kira Qur'ani zai ce ai ba yadda za a yi da ya ba da shaida akan uban shi.
Ƙwarai da gaske.
In ka kira mai hadisi zai ce maka ai ba yadda za a yi da ya ba da shaida akan uban shi, ka kawo wani abu waje wanda zai nuna shi wane ne. To abubuwan da ake nuna kamar Muhammadu Amin ɗin nan, an haife shi ga yadda aka haife shi ga yadda, shi ne ya tsorata mafi yawan kafirai suka gane wannan ba ƙaramin mutum ba ne ba.
To akara mukalla ai Allah dai ya gyara mana.
Assalamu alaikum na gode.
Amma mutanen sai sun yi nisa, sai dai kawai mu ta roƙon Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Amin, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. To yan uwa, wannan shine matsalan su. Wannan shine matsalan Wahabiyawa. Suna karanta Alƙur'ani amma bai gilma maƙogwaransu. Ba sa fahimta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Karamukallah, barka da kirawa ke magana. Lafiya lau alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana waya da Bilyaminu Sa'idu.
Wane?
Kana waya da Bilyaminu Sa'idu.
Malam Tijjani, barka da shigowa.
Barka da lafiya program.
Barka. Me za ka faɗa akan wannan maudu'i da muke magana a kai?
To, a kama kalla bayanin da zan yi a kai, saboda har ga Allah mutanen nan gaba ɗaya ba Allah suka sa a gaba ba, kuma manzo Allah suka sa a gaban su ba.
Shi ne gaskiya, ba Allah ne a ransu ba, gaskiya.
Saboda a yanayin rayuwa a kodayaushe mu ba mu da wani abu, ba mu da wani manufa face Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, wannan gaskiya ne.
Abin da za mu nema, duk wata daraja da za a faɗa, in baka faɗa mana darajar manzo Allah babu da wani abu da muke buƙata a gare shi.
Gaskiya ne.
To idan wannan abu ya kasance sabanin ma a misali a ce sabanin da suke tsammanin ne, in yanzu wannan in sun faɗa mana shi ilimi ne, in kuma dole ne sai mun yi aiki da abin da suka faɗa.
Na'am.
Muna da yunwa ta abubuwa da suka kamata a ce yau ga mutane suna zaune ba ilimi. Wani bai ma gama fahimtar yaya farilla da sunna da mustahabi ba, sai ka zo kana ta ɗauko wani abun da shi can baya da buƙatar shi a gunka.
Gaskiya ne wannan. To, yanzu ka kalli wayanda wannan shi wannan yaro, wannan Junaidu Abu Salma. Ka kalli yanda ya ɗauko kalma wadda Allah subhanahu wataala yake magana akan masu kiran Annabi Isa da Allah. Ya ce Allah subhanahu wataala yana magana yana yake gaya musu cewa inda ya so ya halakar da Annabi Isa da mahaifiyarsa, waye isa ya hana? Kaga nan fa ba Allah ya ce Ya halakar ba ne ba. Ka gani, kuma ko da haka, ko da ma misali hakan ya faɗa, matsayin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗaya ne?
To ka gani.
Da abin da aka gaya ma Annabi Isa zai yi wa gaya ma Allah subhanahu wataala? Ka gani? To amma da Allah ya tashi matsan bakinsa, kaji yanda aka yi. Da ya tashi fassara ayal, da ya tashi fassara laqad kafara allazina qalu inna Allaha wal masihu Isa ibn Maryama, sai ya fassara kafara, sai ya ce waɗanda suka ce ma Isa ɗan Maryamu Allah, sai ya ce sun halaka. Ka duba ba. Kaga gaba ɗaya ya ruguje wa kansa dukkan abin da ya zo yi, ya ruguje ma kansa hujja.
Mutane ba sa sanin suna jefa kansu cikin wata halaka, sai idan rayuwa ta zo musu ƙarshe za su gane lalle sun yi asara.
To Allah shi kyauta. Abin da ba mu so kenan, shi yasa muke ta ƙoƙarin fahimtar da su, saboda in har ya kasance sai da mutuwa ta zo sannan mutum ya gane, kaga ai ba magana. To, amin amin, mun gode, mun gode.
Saboda na ga wani jiya ya zo na Bauchi, ya zo ya wani bayanan shi, na tsammanin zai adalci, sai ji gaba ɗaya maganganun son zuciya ne kawai a ciki karara.
San zuciya ne, san zuciya ne zalla.
Karara. A'a, yana da kyau. Kalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi siyasa ko za ka yi wani abu akan wani abu, ban da manzo Allah ka. Ai ya wuce Ya wuce magana ka yi siyasa akan shi, ya wuce ka ce za ka kare wani shi wani shi waye ne wanda za ka kare?
Sallallahu alaihi wasallam, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ana magana manzo Allah.
To, Allah ya kyauta. Allah ya tsare imanin mu. Mun gode, mun gode. To, ‘yan uwa, kun dai gani wannan son zuciya ne zalla. Son zuciya ne zalla. Waɗanda da ku aka haɗu lokacin da Sheikh Abdul Jabbar ya yi wannan abun da ya yi, da ku aka haɗu da masoyan Abdul Jabbar har da ‘yan uwansa aka haɗu da ku sai da aka tabbatar an hukunta shi. Amma naku ya zo ya yi, kuma kuna ta rara gefe ta ƙarfi da yaji sai kun ga kun kare ɗan uwanku. Ina imani? Ana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a'a, sai ku ɗauko karatun wancan, ku ɗauko na wancan, ku ce ai ga wane ma yayi, ga wane ma yayi, abin ya zama siyasa ke. Mu ba mu ki ba in kun kawo wani kun ce yayi ɓatanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wane ne, mu muna goyon bayan in dai malamai sun tabbatar yayin, sun tabbatar da ilimi yayi, a hukunta shi. Amma ku tsaya mu fara gamawa da wannan, kada ku zo mana da wata shubha wadda za ku karkatar da mutane tunaninsu zuwa wani abu daban. Ku bari a tabbatar da hukunci kan wannan, sannan sai ku zo da wani kuma daban. Wannan shine magana ta gaskiya. To ƴan uwa, ina tunanin za mu takaitu da waɗannan waɗanda suka kira. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga zamiya a haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane wahabiyawa, kamar yadda na faɗa, ba wai dukansu 100% ba ne ba suke akan abin da suke akai gaba ɗaya. Amma majority, an ce wai majority, the majority carry the vote, ko? Mafi yawansu wallahi suna akan halaka. Amma ana samun waɗansu ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan waɗanda Allah subhanahu wataala yake barrantar da zukatansu. Sai kaga mutum ya fito ya faɗi magana wanda ta adalci, ta gaskiya, ta insafi. Sai kai ta mamaki kaga kamar ma ba a cikinsu yake ba. Ana samun ɗaiɗaikunsu. To muna ta addu'a duk wanda yake yana da rabon ya gane gaskiya a cikinsu, Allah ya ganar da shi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wanda kuma ya kasance Allah ya rubuta dama shi a haka zai je ya samu Allah a halake. To Allah subhanahu wataala ya hallakar da shi tun a duniya da wuri, ya hallakar da su da wuri tun kafin su hallakar da waɗansu. Allah subhanahu wataala ya tsare imaninmu. Da wannan muke takaitawa saboda yamma tana yi. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa kuma a karo na gaba.